Shine aqidar komai ɗaya ne, ma'ana aqidar komai Allah maɗaukakin sarki ne, komai ka gani Allah ne. Masu wannan aqida suna inkariyar samuwa ta zama guda biyu. Su a gurinsu duk samuwa ɗaya ce. Duk abin da muke gani yanzu a wannan rayuwa a duniya na ɗan adam da bishiyoyi da dabbobi da abubuwan da suke daskararru da ma duk abin da za ka gani a duniya ba komai ba ne, Allah ne maɗaukakin sarki. Domin Allah ne ya yi tajalli ya bayyana cikin waɗannan abubuwa ɗin. Ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam shi ne khalifa, kamar yadda suke faɗa, ma'ana shi ya tattara dukkan sunayen Allah da sifofin Allah. Da haka duk wani suna na Allah, duk wata sifa ta Allah, za ka iya ɗora ta akan mutum ka kirawo shi Allah. Da haka daga nan suke tafiyar cewa komai da ka gani Allah ne. Allah a gurinsu ba komai bane, bawa ne. Bawa a gurinsu ba komai bane, Allah ne. Da haka suna cewa ka ce wai abu guda biyu, akwai Allah daban, akwai wani Allah, to wannan ba komai bane, rashin ilimi ne da rashin kaiwa matuka da rashin gane hakika. Masu wannan aƙida suna kiranta da sunaye daban-daban saboda su kai matuka wajen ɓoyewa da kuma jan mutane zuwa ga aƙidar ba tare da mutane sun farga ba. Sukan kira aƙidar su da cewa tauhidi. Me suke nufi da tauhidi? Shine kaɗaita Allah da samuwa tun fil azal, ba wani abin da yake saman mai sai Allah. Da haka duk wanda ka gani Allah ne, shine tauhidi a gurinsu. Da haka kai idan an ce ma tauhidi sai ka ɗauka ana nufin tauhidi wanda annabawa suka zo da shi. Suna kira aƙidar su da mushahada, shine ganin Allah a cikin dukkan wani abu na duniya, shine ma'anar mushahada. Suna kiran aƙidar su da fana'i. In gaji mutum ya ce ai na yi fana'i, kowa ne ya yi fana'i, ma'ana ya narke ta yadda baya ganin komai sai Allah, duk abin da yake gani Allah ne. Amma da zara an tambaye ka wannan meye, ka ce wannan wane ne, wannan gida ne, wannan mota ce, kuma ga Allah kuma akwai annabawa, to har yanzu ba kai fana'i ba da sauranka. Suna kiran wannan aqidar tasu da al-ihsan, wanda mu ihsan din da muka sani shine wanda manzo Allah ya faɗa a hadisi, ka bautawa Allah kamar kana ganin shi. Idan baka ganin Allah to Allah yana ganin ka. Wannan shine al-ihsan. To amma a gurin suna cewa al-ihsan shine ya zama koyaushe kurin Allah kake gani, koyaushe tare da Allah kake, da haka Allah kake gani kuma shi yayi tajalli ta hanyar bayyanarsa cikin duk abubuwan da suke kewaye da kai. Wannan aqida, ya ku yan uwa, aqida ce da ko shakka babu ɓatacciyar aqida ce, kuma kore samuwar Allah ne madaukakin sarki. Sannan aqida ce da ta tattara duk wata shirka. Shi yasa za ga duk mai wannan aqidar to baya shayin, baya yin ɗarɗar duk wani sako da kake gani. Zai yi zina, zai sha giya, zai yi faɗi maganganun kafirci, zai yi abin da ya ga dama. In ya ga dama zai je coci, ce ai Allah ake bautawa a can. In ya ga dama zai je gurin masu bautar gumaka. In ya ga dama zai zo masallaci, domin a gurinsa duk abu ɗaya ne, duk ba wani bambanci. Don haka wannan aƙida aƙida ce da take tattara dukkan wani abu na shirka, kuma kafirci ce bayyananne, kuma kafircewa abin da Allah ya aiko dukkan annabawa ne da shi, na kaɗaita shi shi kaɗai da ibada, da kaɗaita shi da halitta, da kaɗaita shi da juya al'amura gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki yana cewa ka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riƙi ɗa ba kuma bai da abokin tarayya a cikin mulki, sannan bai da wani wanda zai zama majibincin lamari saboda gazawa ko kaskanci. Duk wannan Allah ya kori ga Allah madaukakin sarki. Allah bai da wani wanda zai taimake shi ko ya zama abokin tarayyar shi. Don haka ka girmama Allah iyakar girmamawa. Abu ne sananne a cikin Alkur'ani da sunna da ijma'i, kai da ma hankali lafiyayye, cewa suna tabbatar da samuwar Allah maɗaukakin sarki. Kuma dukkan hankali lafiyayye bayan ayoyi da hadisai da ijma'i suna tabbatar da cewa duk wani abin da ba Allah ba to wannan abin sunan shi ghairullah. Ma'ana akwai Allah, akwai wani abin da ba Allah ba. Ba za a ce wai ga wani abu shi ma Allah bane, ko yana da sifa irin sifofi na Allah madaukakin sarki. Da haka cikin Alkur'ani za mu ga Allah yana inkarin wanda suka bauta wani Allah. Da babu wani Allah din da Allah bai inkari ba. Inkarin da Allah yake na abauta wa wani Allah shi ya nuna akwai wani Allah din, waɗanda waɗancan aƙida suke korewa, suke babu wani Allah. Komai ka gani ɗaya ne, duk abin da ka gani Allah maɗaukakin sarki ne. Ayoyi da dama Allah ya nuna mana akwai waninsa, wanda dama kuma hankali ya tabbatar da wannan.
Allah ya ce qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Yanzu ka ce musu wani Allah kuke umarta ta in bautawa, ya ku jahilai. Kaga anan ai Allah ya ce wani Allah kenan, akwai wani Allah din kenan. A wani gurin Allah ya ce qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan, ka ce yanzu wani Allah zan riƙa ya zama majibincin lamari, wanda Allah ne fatiris samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da kasai. Kaga kenan akwai wani Allah madaukakin sarki. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard, shin akwai wani abin halitta wanda ba Allah ba da yake azurta ku a sammai da kasai? Duk wannan inkari ne Allah yake waɗanda suka bauta wani Allah. Me yasa Allah yake wannan inkarin? Domin akwai wani Allah din. Da haka waccan aqida ce lalatacciya, ɓatacciya, amma abin takeici tana yaɗuwa cikin al'ummar mu, har an wayi gari yadda zaka ga abubuwan da suke sanannu, abubuwa da suke ma'ana ba wanda yake ja da su a cikin kafafen sada zumunta, haka za ga masu wannan aƙida su ma suna fitowa suna tallar aƙidar su. Yanzu yanzu nan na gama ganin wani yana cewa ai in ka riƙe shehu to mala'iku ma kama littattafan su ake da alƙalaman su na rubuta zunubi ko rubuta lada a karya, ba zunubi ba lada, duk abin da kai kayi daidai. Mutane ya tara yake faɗa, ana ɗauka kuma ana yaɗawa, kowa yana gani. Shugaban wannan aƙida, jagoran wannan aƙida, bana dama can yana yi, bana ma har tafsiri, kuma dama can yana yin tafsiri din, kuma ana ɗorawa ana yaɗawa. Shugabanninmu ba wanda ya motsa. Haka wajibi ne a kanmu, mazanmu da matanmu, shugabanninmu da talakawanmu, da duk wanda zai iya yaƙi wannan aƙida iya iyawarsa, domin aƙida ce tana yaɗuwa cikin mutane, ana yaɗa ta ta shubuhohin da hankalinka ba zai kawo ba, domin suna da matakai da hanyoyin da suke bi. Ba ta farar ɗaya za a ce ma komai Allah ba ne, a'a, matakai za a biyo, a baka kaza, in ka tafi a ƙara ma kaza, in ka tafi har a zo matakin da za a yi mutum tarbiyya. Tarbiyyar nan da ita mutum zai fito yana ganin komai Allah ne, zai ganin komai Allah ne, kuma haka zai tafi. Don haka in ya ga dama ya sallah, in ba ga dama ba zai yi ba. In ya ga dama ya karanta Alkur'ani, in ya ga dama ya karanta Bible, in ya ga dama ya tafi gidan mata, duk abin da zai gani yake daidai ne. Domin me? Domin a gurinsu babu wani Allah, kowa ma Allah ne, kowa abin bauta ne. Daga cikin sababban da suke kawo wannan aƙida, wanda kuma dole in ana so a yaƙi wannan aƙida sai an yaƙi waɗannan abubuwa ɗin, akwai rena ilimin Alkur'ani da sunna. Akwai littattafan da suke karantar da mutum su nuna mai wai ba dole sai ka san Alkur'ani ka san sunna ba. Sannan kuma suke cewa ilimin ma aibi ne, akwai ilimin hakika, akwai ilimin shari'a, akwai ilimin batini, akwai na zahiri. Da haka idan kana da ilimin zahiri, kai ne zaka tsaya kana sallah, kai ne zaka tsaya kana kin zina, kai ne zaka tsaya kana kin sata, duk waɗannan abubuwa na haramun kai ne zaka dinga gudu. Ran da ka sami ilimin batini, duk waɗannan abubuwa daidai ne a gurinka. Haka ake karantar da waɗannan abubuwa ɗin. Da haka shari'a shine abin da manzo Allah ya zo da shi na zahiri, amma hakika shine abin da manzon Allah ya zo da shi ba kowa ya ba ba, kuma boyayyen ilimi ne. Da haka suna ta wannan hanya sai aka dinga dulmiyar da mutane, sai a nuna ma ilimi kar ka tsaya kana koyon ilimi daga Alkur'ani da sunna. Yanzu in ka tafi Jawahirin Ma'ani, Aliyu Harazimi yana faɗa cikin juz'i na 1 shafi na 12, yana cewa ka sani ya kai dan uwana, Allah ya datar da mu da kai, ya ce mutum ba zai kai matsayi cikakke a cikin ilimi ba har sai ya zama iliminsa daga Allah ne kai tsaye. Ba yadda za a yi mutum ya zama cikakke a ilimi sai ya zama ilimin shi daga Allah ne kai tsaye, ba tare da wani wasiɗa, ba tare da wani tsani ba, ba tare da ya je gurin wani malami ya koya ba. Domin duk wanda ya zama ilimin shi na ya buɗe littafi ne ya karanta, ya buɗe Alkur'ani ko sunna ya karanta, ko ya je gurin wani malami ya koya, to har yanzu yana koyan ilimi ne gurin fararru, gurin waɗanda ba alloli ba, gurin fararru. Wannan ku a gurin mutanen Allah, a gurin wanda suke muhakkakai arifai, wannan abu ne da yake nuna ba daidai bane, abu ne mai illa a ce wai ilimin ka littafi zaka buɗe karanta ko gurin malami. Yace duk kuma wanda ya tafi da rayuwarsa yana koyan fararrun abubuwa, to ilimi mai yawa, rabo mai yawa ya wuce shi daga Allah. Domin al'amuran da suke da alaƙa da fararrun abubuwa, har ka gama rayuwarka ba za ka gama karantar waɗannan abubuwa ba. Amma da za ka kama hannun wani shehi, in ji shi, ce da za ka riƙe hannun wani shehi daga cikin ahlullah, zai kai ka halarar Allah. Ga abin da ya faɗa da larabcin: walau annaka ya akhi salakta ala yadi shaykhin min ahlillah azza wa jalla la awsalaka ila hadarati shuhudil haqqi ta'ala. Da za ka je ka kama hannun wani malami, wani shehu Daga cikin bayan Allah da zai kai ka zuwa halarar ganin Allah maɗaukakin sarki. Yace sai ka ɗauki ilimi ta hanyar ilhami ba tare da wahala ba, ba tare da shan wahalar ƙin bacci ba ko wani abu. Yace kamar yadda Khadir ya ɗauki wannan ilimi. Da haka babu wani ilimi sai ilimin da za a yi ma mukashafa, sai ilimin da za a nuna maka gani, wannan shine ilimi. Amma duk wani ilimin da zaka tsaya kana leƙawa, kana zuwa gurin malami, wannan ba ilimi ba ne. Shi yasa masu wannan aƙidar zaka tarar cewa suna faɗan maganganunsu, suna cewa ma ba sa buƙatar dalili ko daga Alƙur'ani da Sunna. Mafi yawancin mutane sun ga wani yaro da ya shahara da yaɗa irin wannan aƙida, cewa shi in ya faɗi karamar Shehu, ai ba magana ka ce ka aya ko hadisi. Duk abin da ya faɗa na karamar Shehu gaskiya ne kurum, ba magana aya ko hadisi. Saboda in ka tike shi zai ce shi yana ɗaukar ilimin sa ne daga Allah, haddasani qalbi an rabbi, Ubangiji na ne ya gaya mu. To don haka daga cikin hanyoyin yaduwar wannan aƙida, dole sai an dawo an ɗora mutane kan karantarwa Alƙur'ani da hadisi bisa fahimta ta magabata na ƙware. Sai an nuna mutane mahimmancin wannan, ba yadda za a yi ka san addini sai ka koma Alƙur'ani da Sunna. Sababi na biyu, wuce gona da iri wajen son salihan bayi da tsarkake su, tsarkake wata wuce kima, a ɗauki mutum da yake kashi da fitsari da bawali a mai da shi matsayi na allantaka. Wannan guluwi kenan, wannan yana haifar da wannan aƙida ɗin, wanda wannan guluwin shi ya kai Nasara, Kiristoci suka bauta Annabi Isa, dan sun ɗauke shi daga matsayin da Allah ya bashi na annabi suka kai shi matsayin Allah. Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq. Allah ya ce kada ku wuce gona da iri. Jan kunne ne mu ma Allah yake mana, kada mu yi haka. Manzo Allah ya ja kunne, sai ya fara da karan kanshi, ya ce kun ganni nan, kada ku kuzuzuta ni, ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda Nasara suke wa Annabi Isa dan Maryam. Manzo Allah ya ce ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah, manzon Allah. Shi yasa duk wani yabo da zaka yi wa manzon Allah, ba wata siba da zaka faɗa mafi girma mafi daraja irin ka ce mai bawan Allah, manzon Allah, annabin Allah. Da wannan sibobi Allah ya sibata shi a cikin Alkur'ani, ko dai a ce annabiyu ko ar-rasulu ko a ce Abdullahi. Duk wata siba da zaka faɗa koma bayan wannan take. Kuma in ka kalli wannan siba din, babu guluwi, babu wuce gona da iri a ciki. Wani ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya sayyidana, ya shugabanmu. Manzo Allah shugaba ne ba tantama. Ya ce wa mana sayyidina, ya dan shugabanmu, ya zababbanmu, ya dan zababbanmu. Wannan abin da ya faɗa manzo Allah haka ne, zababbe ne. Amma sai manzo Allah ya ji tsoro, idan ya bar shi gobe wani bai san me zai faɗa ba. Sai manzo Allah ce ya ku mutane, wata riwaya ku faɗa abin da kuke faɗa, wata riwaya kamar yadda yake nan, alaikum bi taqwakum, ku tsaya kan abin da yake daidai na tsoron Allah. Wala yastahwiyannakum ash-shaytan, kada shaytan ya rinjaye ku, inji manzon Allah. Ku kiyaye kada shaytan ya ja ku. Ana Muhammad ibn Abdullah. Manzo Allah ce ni Muhammad dan Abdullahi ne, ma'ana ni bawan Allah ne. Sai ce Abdullahi wa rasulu, bawan Allah kuma manzon Allah. Da haka ba na so ku ɗaga ni sama da martabar da Allah ya bani. Amma wasu mutane suka watsar da wannan umarni, suka ɗauki shehunansu suka ɗora su fiye da matsayin da Allah ya ce a baiwa duk wani bawan Allah salihi. Har an wayi gari suna cewa mutum ba zai zama waliyi ba sai ya fita daga sifofin mutuntaka, ya sifata da sifofi na Allah. Wai ba yadda za a yi ka zama waliyi sai ka fita daga sifa ta mutuntaka, ka shiga cikin sifofi na Allah. Da haka a gurin su ba wani waliyi sai wanda ya zama Allah. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shafi na 76. Ɗaya daga cikin malaman su, Abul Fayd Muhammad ibn Ali, yana cewa ka sani walittaka shine ibaratun an tawalli al-haqq subhanahu wa ta'ala abdahu, shine bawa, shine Allah ya jibinci bawansa. Ta wace hanya? Bi zuhuri asma'ihi wa sifatihi alaihi, ta yadda sunayen Allah da sifofin Allah za su bayyana a jikin wannan bawa, ilman wa ainan wa halan wa asaratan lazzatan wa tasarrufa. Yace sai komai na bawan ya zama na Allah sannan zai zama wali. Kun ga wuce gona da iri kenan. Ba su tsaya nan ba, sai da suka kiro matakai matakai. Akwai gausu, tun da kan wali a zo gausu, a zo kutubi, a zo kaza, a zo abdal. To abin da suke faɗa wanda suke kira kutubi, kutubin ma babba, alkutubaniyatul kubra, suka ce ba komai bace face bawa zai zama shine yake ayyukan da duk Allah yake yi a duniya: saukar da ruwa, juya iska, rayawa, kashewa, duk wani aikin Allah bawa ne zai dinga yi. To bawan da ya kai wannan shine kutubi. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shafi na 158. To wannan guluwi da ake dora mutane akai shi yake haifar da waccan aqida. Shi yasa a tabiyar sunna ba guluwi. Duk yadda mutum ya kai da kusanci ga Allah, Ka bar shi, bawan Allah ne, manzon bawan Allah ne, waliyin Allah ne. In annabi ne, annabin Allah ne, bawan Allah ne. Amma liƙa hotunan mutane da kafe shi a cikin gidaje da ababen hawa da girmama shi, duk wata hanya ce ta zamewa, ta faɗawa cikin guluwi. Daga cikin abin da yake kawo wannan aƙida akwai samar da wasu littattafai na wasu malamai da ake girmamawa. Littattafan suna nan cikin mu ana karanta su, kamar Jawahirul Ma'ani da na ciro mana wasu maganganu a ciki, ana karanta shi, kamar Jawahirul Rasail, kamar Kashiful Ilbas, kamar littafin diwani. Masu wannan aƙida duk inda za su yi magana ɗaya, biyu, uku, ba za su yi ma magana ta minti 10 ba sai sun ce shehu ya ce a diwani. Kenan diwani wani matsotsa ce da suke tsotso irin waɗannan miyagun aƙidu. Yana da kyau, ya ku yan uwa, kafin mu karkare mu faɗi sibobi na irin waɗannan mutane kaɗan dan mutane su fahimce su. In ka ga mai irin wannan siba, to kai gudu iya inda gudun ka ya kare, kar ka raɓe shi, balantana ka shiga cikin shibohin shi. Abu na farko, suna da yawan cika baki, tashadduk, cika baki wanda ba na gaskiya ba, da nuna su ne masu ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka kalle su ba aiki, ba ma abotan sallah ba ne biyar akan lokaci, ba ma abota azumi ba ne, amma kuma sun fi kowa cika baki da cewa su ne masu ƙaunar Annabi. Duk inda ka same za ka same su da irin wannan tashadduki din. Sannan abu na biyu, suna cika baki da son waliyai, da son waliyi wani, shehu wani. Suna ɗaukan hotonsa su rataya da carbi suna yawo a jiki, ba kuma su da wata magana. Duk inda za su yi magana, to magana shehu za su yi, da abin da shehu ya faɗa, da karamomin shehu, da matsayin shehu, shine aikin su kurum. Duk inda suka je abin da za su yi bayani akai kenan. Abu na uku, ba sa jin kodar su sifata wanda suke ƙauna da sifofin Allah. Haka ji sun ɗauki mutum ko wani malami ko wani shehi suna ba shi sifofi irin na Allah maɗaukakin sarki. Duk inda ga mutum mai irin wannan, to masu wannan aƙidan ne. Daga cikin sifofinsu za ga suna tara gashi. Yawancin za ga da tarin gashi a ka, dama ga hoto a wuya, ga carbi, kuma ga kalmomi na tashadduki, na cika baki da cewa mu ne masoyan wani. Daga cikin sifofinsu da'iman za ka ji suna cewa mu 'yan faira ne, mu 'yan faira ne. Duk inda ka samu ɗan hakika yantami ilal faiza, zai ce ma ni ɗan faira ne. To wannan aƙida aƙida ce da wajibi sai an yaƙi ta, wajibi. Kuma yaƙar ba zai tsaya kan magana da baki ba kullum mutum ya zo, a'a, hatta waɗancan littattafai da suke koyar da waccan aƙidar, dole in dai ana son a yaƙe ta a zo a barranta da gare su. Cike suke da waɗannan maganganu. Ɗalibai su daga cikin ɗaliban ilimi sun fito da irin waɗannan maganganu ɗin. Irin waɗannan cike suke a cikin waɗannan littafi, ba guri ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Daga cikin ma'ana abin da yake haifarwa zamanat shine abin da ake baiwa mutane na garanti. Mutum ya zauna ya ce duk na baku aljanna, yana zo ne ce duk na baku aljanna. Ko mutum ya zauna ya ce duk wanda ya riƙe ɗariƙar wani ba zai shiga wuta ba, ko ya yi kaza ba zai zama ɗan wuta ba. To duk wannan zamana ɗin yana cikin abin da yake afkar da mutane cikin wannan. Domin ɗan adam duk lokacin da ka bashi garanti, in har ya riƙe wannan garantin, to ba ɓannar da ba zai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'az dan Jabal, ya Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin bayi akan Allah? Mu'az ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Sai manzo Allah ya ce haƙƙin bayi akan Allah shine, ma'ana haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa, kada su haɗa shi da kowa. Idan sun masa bauta ba su haɗa shi da kowa ba, to haƙƙin su ne kuma Allah ya sanya su aljanna, kada ya ƙona su. Sai Mu'az ya ce bana gaya mutane. Manzo Allah ce kar ka gaya musu, sai su dogara. Ba fa wani abu ne, ka duba hadisin. Amma manzo Allah ce kar ka gaya musu. Malamai suka ce sai da Mu'az ya zo barin duniya sai ya karantar da hadisin. Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wata rana ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama wani shinge. Da manzo Allah ya gan shi ya kira shi, ya ce karɓi wannan takalmin ka tafi da shi, duk wanda ka gamu da shi yana mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya bisa tsantsance, bisa ikhlasi, baya shakka, yana mai tabbatarwa a zuciyar shi ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kai mai bishara da aljanna. Abu Huraira ya fito, wannan takalmin shaida ne na cewa da gurin manzon Allah yake. Yana fitowa suka gamu da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce ina za ka? Ya ce ka ji abin da manzon Allah ya gaya ya ce koma. Ce ya Rasulullah, ya ƙyale wannan tukun. Saboda me? Idan aka ba ɗan adam garanti zai iya faɗawa abin da ba daidai ba. To irin waɗannan hadisai da za ga magabata suna ɗan taka tsantsan wajen karantar da su.
Dan kada wani ya zarbe ya tafi yana saban Allah. To yanzu wanda zai zo na ce kowa ma ya abin da ya ga dama, ya bashi aljanna. Kuma a fito a ce ba daidai ba ne, wasu fito su kare su ce haka ne, ai ya isa ya ba da aljannar. To irin waɗannan duk suna cikin, to in za a yaƙi wannan aƙida, sai an yaƙi irin waɗannan maganganu da irin waɗannan littattafai da suke ɗauke da wannan guba ɗin. Kuma daga cikin abin da yake haifarwa da mutane matsala a rayuwa shine barin shirka da kafirci ba tare da karantarwa da ilmantarwa ba. Da haka kowa ya yi abin da yake daidai gwargwado na iyawarsa, iya iyawarsa. In ka san mai irin wannan aƙida, to kada ka dinga bari yaranka da yaran al'umma suna raƙuwa da shi, suna zama da shi. Sai a waye gari ba ku sani ba, duk yara suna da'awar allantaka a tare da su. Shine amfanin faɗin sibobinsu da irin kalamansu da suke yi, wanda wani abu ne da yanzu ba ɓoyayye ba ne. Tun yana shiga cikin gababan sada zumunta zai ta ganin hotunansu da irin maganganunsu da abubuwan da suke yi. To waɗannan abubuwa ba cikin yara da mutane suke yaɗa wannan aƙidun. Da haka babban abin da za a barranta daga wannan, kuma a dawo a karantar da mutane cewa babu wani mutum fa a duniyan nan da zai ce yana da matsayin Allah ko waye. Sannan kuma Allah, manzan Allah ya aiko mana. Duk wani mutum wanda ba manzan Allah ba ɗan adam ne, yana yin daidai, yana yin kuskure. Ƙauna a ɗauki wani wanda ba annabi ba a cusa shi cikin zukatan mutane, a dinga ganin shi ba a taɓa shi, wahdahu la sharika lahu ne, duk yana haifar da wannan mummuna aƙida. Da haka sai a wayi gari mutane an ɗora su akan irin wannan aƙida, kuma abu zo ya zama matsala a cikin al'umma. Ubangiji Allah ya kare mu. Allah madaukakin sarki ga datar da mu zuwa ga abin da yake daidai. Allah ka raya mu akan tauhidi, ka karɓi rayuwar mu na kan tauhidi, ka tashe mu tare da annaba da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana zunubanmu. Allah madaukakin sarki ka ji kan magabatanmu. Allah madaukakin sarki ka yaye mana damuwar mu. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana zunubanmu. Ya ku yan uwa, mai salati ga fiyayyen halitta, manzon Allah, manzon rahma. Hakika Allah ya umarce mu da yi wa annabinsa salati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da mu, yana cewa wanda yi mun salati ɗaya, Allah zai mai 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.